Ya na ganka baka sa uniform ba, ka sa kayan gida, aikin fa?
Kin manta wajen ma kenan.
Haka ne fa. Na manta.
Ai dai kin san mu officers da dama da ran Juma'a.
Ai ni zan ba wani labari tunda ina zaune da kai yau da gobe. Na manta yau Juma'a ne.
Kin gani dai yanzu na shirya zan fita.
Ma na shirya zan je in ga likita.
Me ya faru kuma?
To, ni dai zan je in ga likita.
To, ba damuwa. To ina ga muka fita tare ai ban yi laifi ba ko? Zan sauke ki ne sai mu ci.
Shi kenan kuwa. Amma fa za ka dawo ka ɗauke ni, in na gama zan maka waya, saboda kaga tunda yau Juma'a gaskiya cunkoson abin hawa zai yawa.
Gaskiya ne, wannan baki da damuwa. Ko ban gama abin da nake ba kika yi mu zan zo in ɗauko ki da ki. Sai ki ban time kawai.
A koyi ne ma.
Kawai abin da za mu kenan. Ɗaukan da ya wayar ta.
Bismillah.
Gida sarautar mata.
Barka da danne-danne.
Barka da fitowa. Ya na giyo fuskar ki cike da fara'a ne.
Wannan fara'ar da kake gani abin sirri ne, dan ba zan faɗa ba tunda fushi nake gaskiya. Fushin an yi min alƙawari an ki cika, an min alƙawarin za a je a ɗauko ni a wannan zafin rangaɗeɗiyar ranar nan ta yau Juma'a, aka bani na tsaya ina jiran abin hawa.
Banda abinki aikin san ba zan miki ƙarya ba. Wayan nan da ne miki nace miki wani abu ya tsare ni da gaske nake. Sannan kuma ni ma ai ban ji daɗi ba da kika toke kaɗai, kamata a ce ni na da ke gida kamar inda na ko ma ba ni kai ki ba, ya kamata a ce ni da ke.
Duk da haka dai sai an ba ni goron albishir zan faɗa.
Kuɗi kike so ko wani abin kike so a albishirin naki?
A gyara min motata.
Wannan ai baki da matsala, in dai albishirin ki ne wannan. In kika ce a canja miki wata mamba sai a canja miki, ba kare na kike so ba ne babba.
Kaga sai in huta jira, sai ni ma in fita da tawa.
Gaskiya ne. To me ya faru? Kin mun haka me kenan?
Uku. Ha, lallai ya kamata ka gane a matsayi irin na aikinka.
Kin san kuɗin sanda ƙwaƙwalwa gare shi. Eh, kin je gun likita. Kadda ki ce mun samu ƙaruwa.
Yawwa.
Kai! Iko Allah. To ai wannan albishirin da kika yi mun ai kin fi ƙarfin wannan alƙawarin.
Godiya nake.
Bayan wannan motar ma to akwai kuɗi da zan sa miki a akawun ɗinki, ba zan gaya miki adadin su ba. Sannan abu na uku, zan miki da Allah Ubangiji ya raba lafiya, ƙara miki lafiya. Allah ya sa mai tsoron Allah za a haifa.
Amin ya Allah.
Kuma kyakkyawa kamar ki, ko namiji ko mace. Zan fita amma dai da farko dai motar ki ta zama ready.
Allah.
Nan da wasu 'yan mintuna za a kama ki ta, komai an gama mata.
Alhamdulillah, godiya nake. Allah ya daɗa arziki.
Yawwa, amin. Sannan kuma albishir na biyu. Wannan albarkar da Allah ya ba mu. Idan har kika haifi ya mace, ne miki wani alƙawari wanda ba zan gaya miki abin da zan baki ba sai bayan kin haife ta. Saboda haka dan dai kika haifi ya mace, to zan ba ta kulawar da ba a taɓa ba wata ya mace ba, ni dai ana tunanin.
Ni ko magana ka sai ta bani mamaki.
Murya.
Na ga maza da yawa sun fi damuwa da a haifan musu ɗa namiji. Kai kuma yanzu na ji kana ambatar ka samu mace har ka nuna mata kulawa. Me yasa?
Eh, dalilai biyu ne. Na farko dai saboda riƙa tuna da mahaifiyata nake son ki haifi ya mace. Sannan abu na biyu, ina son a ce yarinyar da kika haifa ta yi irin yanayin ki saboda yadda kike kula da ni.
To, ai shi kenan. Fatan mu dai Allah ya ba mu masu albarka wanda za su ji kan iyaye.
Amin. Allah ya raba lafiya. To ni zan fita, kin san muna da special duty ne, ba zan da wuri ba yau.
Sai ka ce sai abin da hali yayi.
Sai da ta yi.
Allah ya tsare.
Amma saboda Amma abu ya sa.
Allah ya tsare. Ala lafiya.
Allah ya sa.
Ni kan bacci zan je in yi ma.
Yaya, yaya, me faru? Me faru?
Mata ce ta zani. Ina gyara wannan abin da.
To, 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 to. Me zaki?
Wanke ban ɗakin nake yi.
Allah abinki. Zo, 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 Allah. Haba, me kake ban ɗaki? Me zaki a ban ɗaki?
Wankewa nake, ba na son in gan shi da datti haka ba.
Aikin ki ne?
Na aiki yarinyar nan ta je ta ɗan siyo min wasu abubuwa ne a bakin kasuwa.
To, ni ba sai ki gama sai in je in wanke kuma?
Ai ni ma zan iya, kawai kafata ce santsi ya ɗebi kafata na zame shine na ji nan ɗina ya riƙe.
Likita fa ya hana ki irin wannan aikin wahalhala wahalhala. Ki ban mu mumi a gida ko mu sa wanda.
Sai da na ce masa ma kan mu je asibiti, ya ce lallai dai sai mun je.
A yabe ki gaskiya. Tunda shi ba likita ba ne, likita shi san ciwo. Yanzu nan kina cewa ba ke jin komai. Da an jima nan sai ki ji kinki yayi tsami, amma yanzu aka ji likita ya tabbatar. Ba gashi ba an dawo gida? To Allah ya sauka. Allah kuma ya kiyaye gaba. Masha Allah. To daman to zan san ina son in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Dama can na ƙudirce wani buri a zuciyata, ina son sai na faranta wa kai. Amin, amin Sadiq.
Na gode baba.
Amin, amin Sadiq. Yawa.
Allah ya ja da rai.
Amin, amin.
Allah ya ji ƙan mahaifi.
Masha Allah. Madalla. Ai Sadiq, Khadija in ina da aljanna sai in bata. Amma kuma yanzu ma ita ɗauko hanyar. Saboda ni ta gama da ni lafiya kalau, ina son barka. Gashi kuma ta zo ta riƙe ka hannu biyu kana son barka.
Alhamdulillah. Sadiq, na tabbata za ka yi tunanin abin nan da na zo maka da shi, wata ran zan zo maka da shi. Ka
Ji daɗi, ba wai na ji daɗin satar da kake ba ne.
To.
Sai na ji daɗi da cewar eh, ga dama ta zo da zan yi amfani da ita. Amma ka san sha'anin tsaro ai.
Yallaɓai, ya za a yi tsaro? Bayan ni ma tsare na ake, yallaɓai. Ina ni ina tsaro, na san tsaro, yallaɓai.
Ba ina nufin tsaro irin na kayan sarki ba kamar namu. Tsaro na ɗan adam da ake yi wanda za a iya ba mutum gadin ɗan adam.
To.
Yawwa, shi nake so in saka ka, kuma ‘yata nake so ka tsare wacce na haifa a nan gida. Za ka iya?
To yallaɓai, me zana tun da ka yi izini sai a yi mana.
To idan dai za ka iya kuma har in ka aikata wannan, abin da nake so da kai shine duk motsinta ya zamana akan gidanka, sannan kar ka bar kowa ya shigo gidan nan ko da kare ne bare wani ɗan adam. Sannan kar ta fita ko ina daga gidan nan, duk abin da ka sani na alatu wanda ɗan adam zai ji daɗi da shi na tanada ina da shi a gidan nan wanda kai ma za ka yi amfani da shi. Idan kai mun haka, a kulli yaumin zan ɗau ₦1,000 zan baka. Wannan shine alhakin aikin da na saka.
Yallaɓai, 1,000 kullum?
1,000 insha Allah.
Yallaɓai, a lissafi fa 30,000 kenan a wata.
Ko shakka babu.
To yallaɓai, na samu 1,000 kullum a wata, 30,000, me zai hana ko wannan aiki ba za a yi shi ba rai bakin ajali? Wanda muke zaune a bata a banza, mu ne yan bahid, mu ne can, mu ne can, muna gantalin banza, ini ban samu 500 ba balantana wani. Yallaɓai, gani kuma inuwa a zaune.
To wannan shine abin da za ka yi.
A za a yi.
Kana ji na?
Ina jin kai, yallaɓai.
Idan aka samu akasin haka, ka kuka da haɗuwanmu da kai.
Yallaɓai, kamar ya kenan?
Eh, in dai hakan bata faru ba, aka samu wani akasi saɓanin abin da na gindaya ma, to ka kuka da haɗuwata da kai. Dan ƙirƙiri zan kai ka.
A ba yallaɓai, Allah ma zai kiyaye. Iyayi na zan yallaɓai. Iyayi na ba kire fama ba kire zan yallaɓai.
Yawwa, to, kaga yanzu na samu nutsuwa sai in ji labarinka. Saboda ciyar da dabbobin nan da kake gani sai a hankali. Ainihin tagumin nan da kai ma duk shine abin da ya fi damuna. To, ina jin ka.
Wallahi a rayuwata ta duniya babu abin da yake min takaici, babu abin da yake min ciwo kamar idan na tuna dan uwan nan nawa. Dan uwana wanda yake birni.
Eh.
Ba ni da tashin hankali da takaicin da ya wuce shi ba dan komai ba irin yadda ya mai da yanzu dan Allah dan Annabi ina amfanin a ce kana da ɗan uwa a garinku a karkara kuma kana da ƴa a ce iyalinka tun da suke ba su san inda asalinka yake ba, ba su san inda ɗan uwanka yake ba, haka kuke zaune. Yanzu yana fa da ƴa ta kai manzalin budurwa, amma yarinyar nan ina tabbatar maka tun da take so ɗaya ta taɓa tako kafar ta garin nan, ta shigo garin nan ya kawo ta ta gari, tun daga wannan zuwan bai sake kawo ta ba.
Eh. Amma shi me ya ja hankalin shi yake wasa da zumunci haka saboda Allah? In ce dai shi ma baya zuwa ɗin.
Wannan wani irin zamani haka? Zama irin ai zamani ne abin nan saboda Allah da Annabi.
To ai baka sani ba. Wannan abu ne wanda zamani ya kawo. Kaga yanar gizon nan ba ƙaramin sharri abin nan yake haɗawa ba. Sai kaga ɗanka ya je ya aikata abin da kai a rayuwarka ma baka san hanyar da za ka yi ka je ka aikata shi ba. A gaskiya ya kamata ya hankalta domin zumunci ba abin wasa ba ne.
A'a, ni ban ce maka idan na yi kukan cewan bai kulawa da ni wallahi ne masa ƙarya. Sutura dai kam ni a garin nan ko kunkuru. Wallahi ƙaryar riga wallahi tallahi ba zai min gorin riga ba. Ga ta nan dai ka je ga garin nan duk rigar da ya cire abin ni yake ba. To amma ina amfanin mutumin da kana da ɗan uwanka baka san naka nashi dangin iyalin shi ba su san ka ba, kai ma baka san su ba, haka za a yi ta zama.
Eh to, da ka faɗi haka tunatarwa kawai ya kamata a dinga yi mishi. Tunda tunatarwa yana da amfani. Wataƙila a tunatarwar da za a yi mar sai kaga Allah ya karkato hankalinsa ya dawo zumuncin ya ɗori akan hanya.
Kuma wani abin bakin ciki, ita kanta wannan ƴar tashi da Allah ya huwace masa ita. Yanzu wai ba ma mu ta ma zo nan garin mu ta gaishe mu ba. Ko fa abin nan fa inda suke zaune kullum ta fa yake yi. Ba ta zuwa ko ina daidai da makaranta wannan ta samu ilimi wallahi ba ta yi, ba ta zuwa, ba inda take zuwa. Wai sai je ɗauko mata irin malaman nan na cikin gida su za su koya mata muhammadiyan da bokon da komai da komai a ciki. To so bai ne yake so in mai da ta kura mu ta gan mu ta riƙa zabura da gudu.
Eh, haka yake nufi. To ya hana ta ta je gidan kowa. Haka yake nufi. Kuma shi irin wannan abu ai ba shi ba ne. Nasiha, ka yi wa mutum nasiha, kana mishi wa'azi, kana faɗa mishi halin da rayuwa take ciki, duk ya fi ka kulle mutum a cikin gida ka hana shi zuwa ko'ina. Ballantana wannan zamani da muka zo na abubuwan nan na yanar gizo. Kai ba za ka san me yake faruwa ba sai ka ga ɗanka ya shiga wani hali wanda kai baka taɓa yi a rayuwarka ba. To shawara ɗaya, ka je ka same shi ku zauna kai da shi ku tantance magana a tsakanin ku da shi. In za a yi a yi, in ba za a yi ba a fasa.
Wai zumunci?
Yi kawai, ai shawara kenan.
Malam Kabir Adam Hashim.
Ranka ya daɗe.
Na san za ka yi mamakin yadda na gayyato ka a wannan lokaci a yanzu yanzu kuma.
Ban yi mamaki ba ranka ya daɗe. Sai dai da ki kasan ku manya, mutum ba zai yi mamaki ba dan kun kira shi zuwa gidanku.
Wannan gaskiya ne. Dalilin ne yasa kenan na gayyato ka ma. A na iya bincike na a bisa ƙwararrun malamai da suke garin nan ko unguwar nan, sai na samu labarin kai ne ƙwararre fiye da su. Ka zama mutafannini both side, addini da boko.
Ba ƙwarewa na fi su ba, ranka ya daɗe, jajircewa dai na fi su. Ka san idan mutum ya zama jajirtacce akan aikinsa, sai a dinga kiran shi da ya fi kowa ƙwarewa akan aikin.
A ilimance shi muke kira experience. Kana da experience, profession ɗinka kenan wannan.
A tunda kai professional ne a ɓangaren ka, shi yasa nake son yi amfani da wannan damar a amfanin ilimin ka, ka kuma amfanar da ni. Ina da ƴa Muhibbat a gidan nan, kuma tana nan da ranta.
In ban da ka faɗa, ban yi tsammanin har yanzu 'yan nan taka tana cikin gidan nan ba.
Tana nan a raye kuma tana ciki. Abin da nake so, ina so yarinya ta zama mai ilimi a cikin ƙanƙanin lokaci kuma nake buƙata, ba wa da daɗewa ba. Ta samu ilimin addini, ta samu ilimin zamani, kuma na san kai kana da ƙwarewa a wannan harka.
Gaskiya ne. Za a yi haka kuma insha Allahu za a bata ilimi yadda ya kamata in Allah ya yarda.
Malam, za ka shigo gidan nan ka zauna ka ɗauki lokacin da za ka koya yarinyar nan karatu, ko da safe ko da yamma ko da daddare. Whatever wanda ka ɗauka a ciki it's okay for you. Kuma kullum in ka koya mata, kulli yaumin in ka koya mata, akwai abinci da za ka ci, ba ka da wannan matsala. Saboda haka ka je kai nazari da zuciyarka me ya kamata a baka, wanne lokaci ya kamata ka ɗauka. In ka yanke abin da za a yi, ina sauraron ka. Zan shiga fito. Na baka lafiya.
Ya aka yi?
Hanan Sadiq Hamza.
Ta ya aka kika san Hanan Sadiq Hamza?
Ƙawata ce sosai. Mahaifinta babban ɗan sanda ne. Hotunanta sun baza ko'ina, za ki ta samun su a Instagram, Facebook, babu inda ba za ki tsinci hotunanta ba. Ni ne mamaki ma da na ga hotunanta a wurinki.
Tabbas, ta so ta bani labari makamancin haka. Amma, kin san ta ne?
Hanan ita ce yarinyar da na sani wacce take iya rayuwarta take sama da shekara 4 ba tare da ta ga ɗa namiji ko ƴa mace ba, in dai ba mahaifinta ba.
Ƙwarai kuwa, biri ya yi kama da mutum. Domin ni ma ta so ta bani labari makamancin haka a time ɗin da muke chat da ita. So a wannan lokacin kuma sai na nemi caji a wayana na rasa. Domin na so ta ƙara samun abin da labarin nata ya ƙunsa.
Ko da kin bibiyi labarinta, ba za ki taɓa samun labarin da ya wuce wanda nake faɗa miki yanzu ba. Domin ƙawata ce sosai, mun daɗe muna ƙawance. Kuma ina tunanin ma maybe ƙawancen da kuke da ita ba lalle ya kama ƙafa wanda muka yi da ita a da ba. Ko ni kaina ban taɓa ganin ta ba, ban kuma san inda zan ganta ba. Hasali ma ba ni da adireshin gidansu.
Gaskiya na tausaya mata. Domin ba kowace ‘ya mace bace za ta tsinci kanta a cikin wannan rayuwar. Ta ƙarar da kanta a cikin jin daɗi.
Labarinta abin ji ne kuma abin tausayawa. Ina ji labarinta a cikin raina. Amma mu je mu ci abinci, idan mun dawo zan ƙarasa miki.
Masha Allah. Kin ga yau sai mu tashi akan kyawawan sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. So da haka za mu ɗauki goma goma a cikin 100 ɗin. Da haka har ki samu ki haddace guda 99. Ya samu dace.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ar-Rahman.
Ar-Rahman.
Ar-Rahim.
Ar-Rahim.
Al-Malik.
Al-Maliku.
Al-Quddus.
Al-Quddus.
As-Salamu.
As-Salamu.
Al-Mu'minu.
Al-Mu'minu.
Al-Muhaimin.
Al-Muhaymin.
Al-Azizu.
Al-Azizu.
Al-Jabbaru.
Al-Jabbaru.
Al-Mutakabbiru.
Al-Mutakabbir.
Za mu sake maimaitawa. Ar-Rahman.
Ar-Rahman.
Ar-Rahim.
Ar-Rahim.
Al-Malik.
Al-Malik.
Al-Quddus.
Al-Quddus.
As-Salam.
As-Salam.
Al-Mumin.
Al-Mumin.
Al-Muhaimin.
Al-Muhaimin.
Al-Azizu.
Al-Azizu.
Al-Jabbar.
Al-Jabbar.
Al-Mutakabbir.
Al-Mutakabbir.
Yauwa, to kin ga waɗannan su zaki dinga nanatawa. Da haka gobe kuma sai mu tashi akan Al-Khaliqu. Da haka mu sake ɗaukar wannan goma, kin ga mun kai 20 kenan. Amma shi karatu abin da baya so, idan aka gaya wa mutum, maimakon idan ya koma ya ci gaba da nanatawa har abin ya zauna a kwakwalwarsa, a'a, sai ya ajiye karatun sai ya shiga wata sabgar ta daban. Kin ga dole karatu ba zai zauna ba. So da haka idan malam ya dawo gobe, kin ga za ku yi ta maimaita abin da kuke maimakon ku je gaba. Kin fuskance ni? To ki yi ta nanatawa har karatun ya zauna a kwakwalwarki. Allah ya samu dace.
Amin.
Hakan za ta sa karatun ya zauna kamar yadda shi mahaifin naki yake so karatun ya zauna a zuciyarki. Kin fuskance ni? To Allah ya sa mu dace. Mu yi wa Annabi salati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, kin ga gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya.
To shikenan.
Yawwa, sai gobe sai ki ajiye littafin. Yawwa, to masha Allah, ni zan fita. To sai an jima. To madalla. Ki gaida baban na.
Malam Jimana. Me kaka nan gidan?
Malam, ka san ni ne?
Na?
Ka san ni ne?
Ah! Yanzu ka sani?
Farin sani ma kuwa.
To me kaka nan gidan?
Mai gidan ne ya kira ni.
An gama zaman banza ki ko ina ne da kake gani da ma'aikatan su.
Ƴar gidan ƴar shi nake koya ma karatu.
Kake koya mata karatun amma ban sani ba.
To ba daga laifina ba ne.
Eh, alo, Alhaji. Eh. Wannan wai zo da wata babbar rigar sa wai ya zo wai ina koya mutum ne karatu, gaskiya ne kuwa? Eh? To. Yanzu kai da ya kai ba sani ba ka zo.
Ba daga gare ni ba ne, daga gare shi ne ai.
To ka daina irin wannan iskanci, dan iskanci ne wannan kai. Ya kake zo an gama gidan ba security ne? Ko an gama zaman banza ake a ƙofar gidan ko wannan da kake gani da mai gadin su.
Ya hau.
Ya baka tambaya ba za ka zo ka wannan iskanci.
Ya hau.
Kaka sake irin wannan. Ware.
Wannan ya aje kaya.
Iskan banza, iskan wofi. Ba wata babbar rigar banza, ni ma na fara sa da na ɗau albashi zan fara dinka su na babban mutum. Na kallon ki kuma duk ki gama wannan ki gama.
Lokuta da dama hirata da ita ba ta wuce tambayoyin da take yi. Yaya mutane suke? Yaya al'adansu yake? Yaya nishaɗinsu yake? Bayan wannan ba wani abu da take tambaya.
Ta taɓa gaya min makamancin irin wannan maganar a baya. To amma duk sanda ta gaya min sai in dinga ce mata uhum. Uhum. Ina ci gaba da ƙaryata ta a zuciyata domin na san irin wannan abubuwan kwata-kwata ba za su taɓa yiwuwa ga 'ya mace ba.
Maybe yanayin moral ɗinta kenan, amma fa ni fa ko? Gaskiya ba zan iya kwana ɗaya ba tare da na ga Mus'ab ba. Ta bari in shekara 4 ba tare da na ga kowa ba.
Zan ci gaba da bibiyarta insha Allahu daga nan har sai na gano inda take. Kuma zan ba ta shawarwari wanda za ta gane tabbas ni ƙawa ce.
Abin da ma nake tunanin ma ba zai yiwu ba.
Na san baka san shi ba, ƙwarai kuwa. Kuma wannan ya nuna min cewar ka san aikinka. Kuma kana yin yadda ya kamata. Kuma hakan ya sa na ji daɗi, dole ne in ƙara maka ƙwazo. Akwai wani albishir da zan maka. Ya kamata in nuna yabawa bisa kula da kake. Na ƙara maka 500 akan wannan dubu dubun da na ce zan riƙa baka.
Eh, ba wata 30,000 ta wata?
Eh.
Ga kuma 15 ta ƙaru 45. Ni kuma nema alƙawari zan ƙara kwance balon ɗin rashin mutunci na sai na kai shi 1000 bisa 1000 ko 100 bisa 100. Ba sani ba sabon, no fear no mercy, no return kuma no surrender.
Na gode.
Allah ne ma wannan alƙawarin.
Na gode tsoho.
Mai gida.
Na gode da wannan alƙawari da kai mu.
Kuma mai gida, jaddadawa duk mutumin da zaka turo ka ce masa akwai mugun kare a wajen mai cizo, wanda cizon in ya ciza tsutsa ce take fitowa.
Na gode.
Kaga ba warkewa.
Eh, gaskiya ne.
Haka ne.
Na gode.
Na gode mai gida. Wallahi cizo zan yi na rashin mutunci.
Na sani.
Eh.
Eh? Yawwa, barka dai.
Yau barka da
Kai ka waye kai kuma?
Kai baka san ni mai gadin gidan ba?
A ayo ni gidan dan uwana ne fa.
Kowa yana naka. Ai ni san da zaka zo bai ga mu malam gafara da Allah.
Kai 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 kai.
Kai mun can banza zan can gobe ma me haka? Ba za ka shiga ba.
Allah sai na shiga.
Gidan ka ne?
Kai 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 gidanka ne, gidan dan uwana ne.
Gidan dan uwanka, ta kai dan uwanka.
Kai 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 akai waye kai?
Na ce san da zaka zo dan me bai gaya mun ba? Bai gaya maka akwai mugun kare a ƙofar gidan ne wanda idan ya cizo tsakuwa tsutsa ce take fitowa?
Ƙarya kake wannan kare.
Ni ne mugun karen ba gandi ba ne.
Kai din banza, ni da gidan dan uwana kace ba zan shiga ba.
Kai zan ma rashin mutunci a nan.
Wallahi ina shiga.
Wallahi zan ma rashin mutunci.
Kai
Bara mu ji. Waye? Ni bai gaya mun zaka zo ba.
In bai gaya maka ba, in bai gaya maka ba shi.
Eh, mai gida. Mai gida wani gada ne ya zo nan wai lalle sai ya shigo. Nace ba zai shigo ba.
Dan uwansa ne ni, ƙarya ne, dan uwansa ne. Wansa ne ni na sha na saki ya kama.
To, eh, ina okay, to Alhaji an yi ba gaya mun zai zo ba. Allah ya taimake ka ne ma rashin mutunci wallahi.
Allah ya taimake ka kawai, kai ka kiyaye ni wallahi tallahi. Kai kai ci mutunci wallahi ƙarya kake yi.
Shi wallahi.
Ba nuri, ba nuri ni da gidan, ba nuri wuce. Ni da gidan. Ko za ka biyo ni?
Wallahi da ne ma rashin mutunci wallahi.
Da ka ga rashin mutunci.
Dawa kake. Can banza zancen gobe da na dabda ma rashin mutunci wallahi.
Ina Sadiku yake? Yaya? Sadiku. Yanzu Sadiku ni za ka sa a ciwon mutunci saboda Allah da Annabi. Zauna. Sadiq ni za ka sa a ciwon mutunci. Ka zauna yaya. Haba Sadiq. Haba Sadiq. Yanzu kai Sadiku dan baka da mutunci. Yanzu kai saboda Allah Sadiq dan cin mutunci. Saboda Allah sai ka zo. Ka ajiye.
Nan ba da daɗewa ba zan zo in ɗan duba ta, in na ga shiru sai in taho da ita.
Ni da nake so ka bar ta, to me take yi a nan? Ba fa karatun nan take yi ba. Ba karatu take ba. Ni ka bar ta can ta ɗan zauna, in Allah ma ya nufa in ta samu wani can, sai kenan sai ka ji shiru.
A ƙauyen?
Eh.
Ha baya.
Amma dai ka amince ko?
Na amince.
La.
A ɗan sanda fa, ɗan sanda fa ba a masa.
Abubakar Sadiq wane ne 'yan sanda?
Ɗan sanda fa ba a masa.
Kofar kaf ya ga haka haka. Kofar kaf da kai. Haka hakan sa. Ni za ka ga ɗan sanda?
Ya easy ya aje waya.
Ai baka sai mu ba, yau ka tuna mu, wallahi sai ka sai mu. Tun da ka faɗi.
A'a, idan tsaya ka ji.
Allah saddi. Tun da ka ambaci waya wallahi sai ka sai mu.
In ka ji an ce aje waya, tun inda suke.
Ƙarya kake yi, ni za ka gocewa?
Allah.
Tun da ka ambaci wayan nan sai ka sai mu.
Zan sai ma ba komai.
Yawwa Abubakar Sadiku.
Zan sai ma.
Allahu akbar. Ka gida har gida amma sai dai bai da amfani. Da ba Allah bai da amfani da yanzu ka ga yanzu dan abincin da zan dan abin da za a ce a fito min da shi in ci.
Ya bare ba. Zaka zama ba ka kanka da za a kai.
Ai kaga da a ce da mata sai a fito min da dan abin samun ma'amala.
Zan kai ka restaurant ka ci.
A'a, ni ba zan je wannan ɗakin ba da za ka ga kowa da kowa ka haɗe kowa a kawai ka zauna da wanda ma baka sani ba kawai kuna cin abinci tare, ni ba zan je wannan gurin ba.
Na samo mafita a kan gida.
Kin samu mafita kuma? Ta ya za a yi kice min kin samu mafita? Bayan yadda kika faɗa min yadda gidan yake da tsaro, security da sauransu. Ta ya aka kika samu mafita?
Akwai wani gaye, mayan su. To idan ka haɗu da shi, ka gaya masa makamancin irin wannan labarin, to duk yacce za a yi ya san gidan su yarinya kuma ya gana da ita, to fa sai ya yi. Kuma ko da zai rasa rayuwarsa akan haka.
To amma kuwa shi ko wannan waye ne? A ina yake? Ya sunansa?
Ke dai bari, sunansa Mujahid.
Mujahid. Sunansa ya yi kama da shi. In zai iya aikata fiye da haka.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
Kuma da shi za mu jarraba. Insha Allah. Kuma za a ci nasara.
Tabbas, yin hakan ya yi kyau. Domin in aka yi hakan ba ƙaramin ceto ne kamar na 'ya'yan tsuntsayen da suka rasa uwarsu ba.
A kazaza. Yar wajena tana da shirin za ta yi tafiya nan ba da jimawa ba, kuma ƙauye za ta je ziyara gurin ƴan uwana. Sannan wannan shine karo na biyu da za ta fita waje a rayuwarta. Tun tana yar wata 3 rabonta da fita sai wannan lokacin. Kuma inda za ta je ban gaya kowa ba saboda sirri na ce, kuma tana da daraja da muhimmanci a tare da ni.
Ba ta gama tafi mai gida?
A'a, akwai ɗan sanda da zai kai ta har ta je ta iya kwanakin da za ta yi ta dawo.
Wai da mai gida abin sa nake abin nan saboda miyagun kannukan da suke hanya gara ta tafi da nata mugun karan.
Kar ka damu, tana ƙarƙashin kulawa sosai yadda ya kamata. In Allah ya yarda za ta je lafiya kuma za ta dawo lafiya. Eh, baka da matsala in dai wannan ne.
Shikenan.
Sannan kai kuma zan baka hutu na kwana 2. Kwana 2 za ka yi rak sai ka dawo kan aiki. Ka je ka yi shaƙatawa, ka yi walwala, ka yi duk iskancin da kake so ka yi.
Mai gida za da aiki na kwana 2 kenan. Albashin ne ke ba.
A ka san ma'aikatan gwamnati idan za su tafi hutu ma ana biyan su kuɗin hutu, haka ne? To kai ma zan baka wani abu da za ka je ka shaƙata, ka yi walwala, ka je ka dawo. Har ka dawo. Amma dai kai ka wuce kwana 2.
Kin ga ai abu yayi kyau.
Eh mana.
Ko ba haka ba?
Kuma ni yanzu da abin da na ba da shawara, ya kamata ka ba shi shawara ya ƙara aure.
Eh. Eh.
Saboda zama babu mace a gida ma ai haɗari ne.
Yanzu ni kin ga gaba ɗaya kar ki ji farin cikin da nake. Ai babu farin cikin da za a ce ka ga ɗan uwanka, a ce ƴar ɗan uwanka ce yau ga ta ta tako musamman ta zo har gida don ta gaida.
Ai Hannatu, ni inda kika birge ni.
Da baki kyamaci ƙauye ba. Kika amince kika taho ke ma ki zo ki ga dangi, ki ga tsatso tushe inda aka binne cibiyar tsohonki a nan. Ai ba a manta mafari, ni kin burge ni da ganin ki in kika girma ba za ki kyamaci 'yan ƙauye ba. Allah ya miki albarka Hannatu.
Amma kar ki ga dambarwar da muka yi da Sadiku kafin ya bari yarinyar nan ta yadda ta zo. Ai in baki manta ba duk rigiman nan da ake yi gaba ɗaya tun da yarinya in baki manta ba rabanta daga taka garin nan tun tana goyi. Wannan shine zuwan tafa na biyu. Haba, haba. Akwai abin da ya fi ga dan uwanka daɗi saboda Allah da Annabi. Kai ma kai alfahari da wannan abu. Yanzu ni a garin nan ma a ganta ma a ce yar dan uwana ce, ai ni ma daɗi zan ci.
Yoni na gane ta ne ma?
Sai wannan da shi uban kuma da
To amma dai yanzu dai in kika samu dai a nan dai kika zo ma za ki ci ɗumaman tuwo. Ki tabbatar da za ki sha fura, za ki sha kunun tsamiya, za ki ci wake da shinkafa, za ki ci ɗan wake da mai da yaji. Gyan gyan gyan. Amma tsaya. Ba dai za ki zawo ba ko? Za ki iya ci za su zauna miki a ciki? Dan ba ci muku ta binni ba ce. Ya! Hannatu ikon Allah, kina burge ni fa.
To dan Allah akwai daɗin da ya wuce wannan a ce yau ga ɗan uwanka a gidanka ya kawo maka ziyara. Ai babu daɗin da ya wuce wannan.
A'a dole. To yanzu dai kin ga binni ƙauye daga binni kika to ƙauye. Dole kaga yadda fata ta mata fara canjawa. Ƙura. Eh?
Ni ai tun da nake ban taɓa tafiya mai nisa ma irin wannan ba.
Allah sarki Hannatu te ana mamma dan dan ban dan ka dan garan gan.
Mu haka wallahi zuri'an mu gaba ɗaya haulan mu gaba ɗaya haka mu haka Allah ya. To ai ba za ki gane tafiyar dudu fa tafiyar ba wata bace saboda dai baki dai saba tafiyar ba ne shi za ki ganin kaman wata tafiya ce can ta uwa duniya.
Ai baki sani ba tafiyar ba ta da nisa. Ke gani da domin kullun a cikin gida ki a zaune. Ke baki saba yawo ba shi yasa zuwan ki nan sai ga kamar kin tafi wata uwa duniya ne.
Ai gani ne direban nan gudu yake ta yi.
Ba komai zaki saba ki girgije zaki yakice hanna hanni ni Allah sarki. Allah ya bar mana ke hanne. Ni yanzu shawara ta ita ce. Ka ba shi shawara wa mahaifinta cewar ya ƙara aure.
Babu yadda ban juya shi ba, na juya shi dan butaliya ya aure, ya ƙauri, ya aure, ya ki. Shi kenan kai dan tun fa da uwar ƴan nan ta rasu. Har yanzu in gaya miki ya kasa auren wata matar.
To a yi zama mutum shi kaɗai wato matsala ita ce shauƙi ka bar so ya shaƙu da gyatumata ne. Ya shaƙu da ita Allah ya karɓa to amma kuma mai imani ya san dama ai wata ran dole za a rabu ko?
Wallahi.
To Allah ya ba shi ikon ya ƙara wata matar saboda zama su kaɗai a gidan ma ai ba daɗi. Eh Allah ya baki uwa ta gari nan gaba kin ji uwar goyo ta gari.
Wallahi. Ke tashi ki tafi, in kika fita nan ƙofar gida kika miƙe wannan hanya akwai wata bishiya hannunki na hagu. Kina ƙara tafiya gaba kaɗan hannunki na dama in kika sha kwana jikin katangar da ke in kika sha kwana wani gida mai bishiya ƙofar gida. Gidan wani amini na ne Malam Tukur. Ki je ki ce ni na turo ki, ki zo ki gaishe shi.
Eh ai ki ƙara zumun je ki je ki ga karkara ki ga gonaki yawwa kuma ba a mota za ki je ba ai mu nan yawo ake da kafa cikin ƙauye ne mu. Allah mai iko. Sai ki tambayi gidan Malam Tukur. Ki mai bayanin kanki da kanki ki ce nan gidan kika zo. Allah sarki. Ta burge ni wallahi ba ta kyamar ƴan ƙauye.
To ma kyamacin ƙauyen dan uban.
A to duk wanda ya kyamaci asalinsa ai shege ne shi. In dai kaga mutum ya kyamaci tushensa to wallahi ka bibiya ba dan asalin tushen ba ne. Mutan binni. Ah, kaga yarinya kamar aljana saboda kyau masha Allah tabarakallah.